Jen's Ice Cream. It's not just ice cream, it's an experience. It's tasty, creamy, mouth-filling, and yummy. Every scoop is a burst of joy that melts your worries away. Made with healthy ingredients, produced in a hygienic environment, and sealed in stunning premium packaging. You know you are in for a treat. Backed by top quality staff and world-class quality control. Jen's Ice Cream is all about flavor, freshness, and fun you can trust. Available at ShopRite and all major supermarkets across Nigeria. Scoop it, lick it, and love it. For more inquiries, you can reach us on +234 806 455 6558. Jen's Ice Cream, pure joy in every scoop.
Allah wa barakatu. Masu kallo da masu saurare, barka kowa da warhaka da wannan lokaci da sake kasancewa da ku a cikin wannan shirin namu na Mu Tattauna. Shiri ne da kan zo muku lokaci zuwa lokaci tare da mai gidan damben jihar Sokoto, kuma ce shugaban ƙungiyar damben jihar Sokoto, haka zalika kuma shugaban ƙungiyar Young Traditional Boxers Association of Nigeria, haka zalika sakatare na haɗaɗɗen ƙungiyar masu gidajen dambe ta Najeriya, kuma ambasadan zaman lahiya, wato Alhaji Ahmad Muhammad Tambuwal ɗan Sokoto. Muna yi maka barka da zuwa cikin wannan shiri.
To, Alamin, barka ka dai.
Haka zalika ina tare da abokan aiki na daga wannan ɓangare, akwai Jaruman Dambe TV, 'Yan Mazan Jiya, Afirka, Dambe Africa News, a Gidan Dare, Dambe and Sport News da kuma Shagon Niga TV. Dukansu su ne maka barka da zuwa.
To, duk ina muku barka.
A yau za mu tattauna ne akan wasu muhimman abubuwa, ɗaya, biyu, kila zuwa uku. Na farkon dai magana ita ce ta damben da kuka shirya ma abokin sana'a ku, wato Ali Zuma Ɗan Yabo. Sati da ya wuce an yi sanarwa cewa za a yi wannan wasa, amma cikin iyawa Allah ba a ga an gabatar da wannan wasa ba, wanda ya sa mutane 'yan kallo da sauran masoya ta wannan wasa ta dambe suke ta turowa da tambayoyin su menene dalilin rashin yin wannan wasa. So ni ma tambaya ita ce, menene, me yasa ba a yi wannan wasan ba?
To, jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam.
Ina kowa fata alkhairi. Mun yi sanarwa, mun tabbatar ma duniya cewa za mu je gidan abokinmu mu taimaka mishi da iyaka ƙoƙarin da muka yi saboda irin matsalolin da ke fuskanta.
Gaskiya ne.
To, abin da ya faru ba mu tafi ba, mu muna magana ne don unity. Duk abin da in za a yi shi biyan buƙatar da aka so bai samu ba, to in akwai option ana iya hankuri a wani lokaci. Lokacin da muka yi magana muka samu ajo, ɗaya daga cikinmu daga jihar Nasarawa, wato Idris Ɓanɓarewa, sai ya koma ɗauka ajo sai ya samu Ramadan. To, Ramadan shi ma fila ne, figa ne, kuma shi ma yana neman taimako ga irin auren da ya yi jiya. To, saboda wannan sai muka ce to ko mun tahi za mu raba ma 'yan kallo hankali. Wani yana son shiga Tambuwal, wani yana son shiga Jango, wani yana son shiga 'Yan Magi, wani kuma Shagon Nada da ya son gani, wani kuma Bahagon Alasan ko Bahagon 'Yan Sanda ya son gani. To, shin yana ina? Wanga yana ina? Kaga ga sannan ba mu iya ganewa, don mu masu gidajen dambe muna ganin muna da matsayin da 'yan dambe ka girmama mu.
Gaskiya ne.
Shi kuma Ramadan shina ganin shina da abokai waɗanda ya kamata su taimake shi.
Gaskiya ne.
So to avoid wannan clash din da doubt din, sai muka yi shawara cewa mun ɗaga, domin mu manuhanmu shine mu taru wuri guda mu taimaka mishi shi samu wani abu, ba mu zo ɗaya mu yi mai wasa mu dawo ba. Abinda muka son ya samu zai umarni da shi, shi koma gyara gidan shi, kuma shi koma mu'amala ta yi ta iyali ne da sauransu. Wannan shine ya ba mu dama muka ce mun ɗaga. A wannan satin kun ga za a yi auren Ramadan, kuma Ɗan Liti, akwai Yalo Ɗan Wudil, akwai Kwarkwada, akwai Sanin Kurna, duk ɗayansu mata.
Kwarkwada. Sanin Kurna.
Ya game har da Ramadan ya ce zai musu aure, wanda an ɗaura aure gobe za a yi musu abin nan. Sannan shi kuma Aminu na Katsina, wannan yaron Bahagon Alkansila ƙarami wanda ya dambe da Alasan inda ya samu nasara, shi ma zai mai ajo a gobe. So saboda waɗannan daliluka shi na samu ka ce to mu ɗaga. Amma ina shaida ma duk mai gidan dambe da duk wani ɗan YouTube Da duk wani mai kallon dambe, ranar Lahadi mai zuwa 21 ga wannan wata za mu taru a daidai. Wannan gargaɗi ina son in mai su gidajen dambe, ko kana damben sarauta, ko kana damben mota, ko kana son ka azama wani dambe, ko mi ake yi, wannan Lahadi tun Juma'a za mu je daidai mu yi ma Ali Zuma wannan wasan. Duk wanda ya ɗauko wani abu ya yi diversion ɗinmu don ba yara muke ba za mu gane. To hukumar mu ko kuma ƙungiyar mu tana da kowace irin power da za ta yi dealing da shi.
Gaskiya ne.
Idan kana da wasan da kake son yi, to ka yi ƙoƙari ka yi da adjusting wasarka. Juma'a, Asabar, Lahadi su ne ranakun da muka ba Ali Zuma. Mun yi haka ne don mu taimake shi. Wannan ya zama jawabi ko information ko sanarwa ga duk wani mai ƙungiyar gidan dambe.
Gaskiya ne.
Wanda ya taka ma wannan doka tamu, to mun san manufa tai, kuma ku 'yan kallo kun gane abin da ya kami. Kuma duk Najeriya muna tare da hukumomi na security, ana binciken mu, ana kallon mu, ana biye da mu. Don haka muna da iko mu kai ƙara tai bayan mun mai hukunci, kuma mu sa hukuma ta mai hukunci.
Wannan gaskiya ne. Wannan shine bayani dangane da ajin da za a yi ma, ko in ce taron da za ku yi gidan Ali Zuma.
Kuma a wannan rana nan ne za mu launching constitution ɗinmu na ƙungiyoyi. Nan ne za mu ba kowa copy shi san position ɗinmu. A registered with Corporate Affairs Commission. Mun ɗauki lauyoyi, mun yi constitution, kuma shi za mu bai. Kuma duk wani abun da ya taso saɓanin wannan abin, to da constitution za mu yi ma mutum hukunci. Idan ya kiya, za mu ɗauke ta sama mu tai ga higher constitution, which is Nigerian.
Gaskiya ne. To, ina ganin cikakken bayani kenan dangane da damben Gidan Ali Zuma.
dangane da damben gidan Ali Zuma. To, magana ta biyu wadda tula baka tunanin in faɗe ta.
To.
Ina son mutane masu kallon dambe, 'yan kallon dambe, su yi muna godiya. Tun ran da muke muna dambe, ni dai experience ina na shiga harkar dambe, gwargwado na shekarar 12 zuwa 13. So akwai abin da nika gani, akwai abin da ni sani, akwai abin da nika ba daidai ba, akwai abin da nika daidai. Babu farin ciki na a yau ko na bar dambe, wannan kuduri na mu haɗu matsayin ƙungiya, mu haɗa kanmu don ci gaban wannan wasa, da ci gaban mu, da ci gaban ku 'yan kallo, da ci gaban 'yan dambe. Wannan in shi ɗai yau na ban dambe na yi a ci gaban wannan. Kowa ya sani, Tambuwal ɗan Sokoto bai da maki. Tambuwal ɗan Sokoto bai da ɗan damben da bai so. Ni matsayina na sakatare, abin da duk kun ka ji na faɗi, ba ni ɗaya ni faɗi shi ba. Sai da muka taru mu duka muka yi conference, aka yadda, sannan aka ce ni bayani.
Gaskiya ne.
Ni bayani nake, ni ba ni da maki. Kuma duk wanda ka dambe Najeriya, kowa haife shi da bakin horo, shagon mada har ƙasa, babu ɗan damben da ban taimaka ba. Duk su John Cena, watan John Cena 8 cikin ɗaki a je shi na da rashin lahiya, sai da ni zaunar da John Cena har ya warke. Na yi ma Dogon Aleka, na yi ma Shagon Jango, na yi ma Abba, na yi ma Autan Ebiyat. Jiya kuna gani an kawo carki mun yi mai. Ni ban da maki. Abinda ni abban yadda da shi ba, babu wani mutum guda, ko ɗan liti, ko ɗan dambe, ko ni, ko 'yan kallo, ko ku 'yan YouTube, babu wani mutum guda wanda ya ƙarfin industry na dambe. Duk wanda ya taɓa ma dambe, ko shi wane ne, wallahi sai mun taɓa shi. Kuma mu muna abu ne don zaman lahiya. Wannan abubuwan da muka yi a cikin duk magana wadda ni na ji daɗinta, wadda ni gamsu wanda ya yi ta, haka nan ya kamata a yi ta, shine wannan sarkin Zamfara, sarkin samari na Zamfara. Sannan na ji daɗin abin da Hali Custom ya faɗi. Hali Custom faɗa ma ni kai da shi, kuma muna faɗa da shi ne akan the same person. Ni ba ni da grudges da Alasa. Wallahi tallahi, duk wanda ke dambe Najeriya, babu wanda ya taimaki rayuwar Alasan kamata. Amma Alasan na da iko yi ya ɓace ni, ni nisa kai na inda bai ɓaci na.
Alasan is entitled to his opinion. Ni wannan abin da mun kai taimako ne ga Alasan da kuma sauran duk mai dambe Najeriya. Don mun ce a gyara. Idan an gyara, za a ji daɗi. Mu mu ji daɗi, ku 'yan kallo ku ji daɗi, su ma 'yan dambe su ji daɗi. So ga mai ganin lahina, ba ni Tambuwal ɗan Sokoto, ba ni ne dakatar da Alasan ba. Ba ni Tambuwal, ina ganin ga comment kuna zagi na. Ya kamata ku san ciwon kanku. Wasu maganganu da mutane kai ba daidai ba ne. Son ƙungiya ko son ɗan dambe ba hauka ba ne. In babu ƙungiya, babu dambe. In babu doka, babu dambe. So mu, we are only trying to see abin da za mu yi ya yi daidai. Ni I have no problem.
Duk membobin nan su bi ka ido makanci.
To, bai yiwa a ce
ka yi abin son rai kuma duk su goyi bayan ka.
ni ɗai Kahin mu yi, na yi magana da ƙungiyoyi da dama, na yi magana da manyan mutane da dama, kuma na zauna da mu ƙungiyoyi gaba ɗai. Duk abin da kun ga mun yi, ba ni ɗaya ni shi ba. Duk ƙungiyoyin ga mu 11 na yi shi.
Ta, da yake muna da sauran abin da za mu tattauna, ciyama.
To, wannan shine.
Za mu dawo Sokoto birnin Shehu. Kwanakin baya, ko in ce sati 2 da sun ka wuce, mun zauna nan mun tattauna dangane da gagarumin wasa ta wato mai girma sanatan Sokoto ta Tsakiya, Alhaji Aliyu Magatakarda Wamakko, a wanda shi ne irin shi na farko da za a fara yi Najeriya. Ka yi sanarwa cewa za a yi wannan. Kawo yanzu menene ci gaban da an ka samu? Wani mataki ake yanzu kan
To, kowa ya san wane ne Dr. Aliyu Magatakarda Wamakko.
Wannan gaskiya ne.
A Najeriya, a Arewa da kuma jihar Sokoto. Sannan kowa ya san matsayin damben gargajiya a jihar Sokoto. Wannan duk abin da kun ga mu su Tambuwal suna yi, ni Tambuwal ina yi ne don ci gaba. Ko baka sona ko kana sona, ka zai ka faɗi ka ce Tambuwal ya yi ƙoƙari ga industry na dambe. Na gama ne da dambe in ban da ra'ayi. Wannan damben da muka ce za a yi ma mai girma, wasu masoya ne waɗanda ke so ne, sun san contribution ɗin shi. Kowa ya ga abin da ake a Nijar. In babu shi, babu kokowar Nijar wallahi. To mun ka ga mu gida, ga dama ta samu, supporters ɗin ga nashi suka zo suka ce mana ga abin da suke buƙata. Muka zauna da su, muka yi magana, suka je suka same shi, ya ba da approval kuma ya yarda.
Yanzu an dai ba da go ahead a je a ci gaba da wasa.
Wannan dambe an yarda da a ci gaba da wasa.
Masha Allah. Masha Allah.
Sannan ku bari in haɗa muku ci gaba ma da an ka samu a wannan dambe. Duk wanda ya yi na ɗaya a wannan dambe zai ci mota da naira miliyan 2.
Mota kuma ba muna mota ba.
Sai za ku ga motoci.
To.
Don ba muna bai ba, ba gidan dambe na saye ba, ba Tambuwal ɗan Sokoto ya saye ba. Masoyin mai girma sanata Dr. Aliyu Magatakarda Wamakko suna ba mu waɗanda kayan sun kace ai wannan damben. Kuma roƙona ga mai girma sanata ya zamanto yadda kowace shekara aka wannan kokowa a Nijar, wannan dambe ya zama kowace shekara za mu yi shi da sunanka, wanda duk ya ci shine sarkin yakinka. Kai ne sarkin yamma kuma kai ne sarkin yakin Najeriya.
Gaskiya ne.
So wanda ya na ɗaya yana da mota da miliyan 2.
yana da mota da Masha Allah.
Wanda ya na biyu shina da mota, ba muna mota ba, mota da miliyan 1.
Mota.
Wanda ya na uku shina da naira miliyan 1. Wanda ya na huɗu shina da naira 500,000.
Yana da dubu ɗari biyar. Eh, na biyu bai da miliyan 1, mota ce.
Na biyu mota ce ko?
Eh, babu miliyan Eh, babu miliyan 1.
Eh, mota. Babu miliyan 1.
Eh, mota gangariya ne, eh, Yawa.
Na uku shi ke da miliyan 1. Na huɗu shi ke da miliyan 2. Ina ma son a yi reviewing din Ina son a yi reviewing din position na uku da na huɗu.
500,000 ba
Don ya kamata idan na biyu zai samu mota, to ya kamata na uku shi samu naira miliyan 1.5.
Ko keke napep.
Ko mashin da 500,000 misali.
Eh, ko keke
Kaga something adjustment. Shi kuma wanda ya na uku an shi naira miliyan 1.
Na huɗu dai wanda ya huɗu, Haka ne.
Na huɗu sai an shi naira miliyan 1. To ina son ku 'yan dambe ku sani, wannan dambe za a yi shi akan jiha 36.
An faɗaɗa shi daga jiha 19.
An faɗaɗa shi daga Northern Nigeria, mun sai 36 state of the federation.
Mi a hikimar yin haka nan wai?
Saboda ya samu acceptance, saboda wanda za a wa shi
Shi ma national figure ne.
Shi ma national figure ne.
To shi ke.
Ya wuce mu mai sai kawai an arewa.
State,
To mun mai sheka National figure ne, kowa ya sani, kuma muna son a yi shi every year. Wannan shine manufanmu. Kahin ka zama memba, saboda Ɗan Liti mai gidan damben Kano shina damben sarauta, kuma mun ba shi time na ya ƙare damben shi na sarauta. To muna nan muna preparation. Za mu haɗa muku list da kowace jiha representative ɗin da muka bata. Za mu zo mu yi namu timetable.
Haka.
In cikin nashi ko da Ɗan Liti ya yi kusan ƙarewa, anytime from now za mu fara wannan damben. Ko ina kake, ba mun ce ka taho ba. Ok, misali, a Bahagon, misali Dogon Dogo, kana ina? A ina Lagos. To kana cikin damben Sarkin Yamma? Eh, na sani. Don haka banda gobe za ka buga dambe. To za mu baka kuɗi ka shigo mota ka zo Sakkwato, ka yi dambenka, ka koma inda kake kana aikinka. Wannan ba illa ba ne. Wannan dambe-dambe ne wanda ba zai wuce na kwana 30 ba.
30 ba a wuce su.
Ba a wuce kwana 30.
Ka ci motar ka da
miliyan ɗinka 2, ka samu gidanka da kujerar Makka, don wanga garanti ne.
Garanti ne.
Garanti ne. Wanda ya ci Sarkin Yaƙin Sarkin Yamma Daular Usmaniya. Ba magana mota ɗaya aka yi da miliyan 2 a wurin shi.
Akwai wata tambaya, bayan shekaran jiya ka yi wani bayani cikin gidan dambe. Akwai tambayoyi da an ka aiko, yana ga kai ba ka gansu ba. Ka fiddo Dogon Dogo, ka ce shi zai wakilci jihar Sokoto. To sai mutane suke ta tambaya, a tun ba a fara gasa ba, su abin da su ana jefawa a ɗauka, menene ke kuma menene ya sa kun ka zaɓi Dogon Dogo?
A'a, wannan ba mu yau ga magana ga media.
Tau.
Idan kana da ɗan damben da ka yarda da shi, ka yi magana da mu, ka faɗi jihar da kake, za mu ba.
Yanzu misali kamar jihar Zamfara su ce to Ali Kanin Bello ɗan Zamfara ne.
Shikenan, in ya yarda zai buga ma Zamfara shi.
Eh. Tau.
Mu ba mu hana ba, amma dai kun san cewa hosting state shina da priority fiye da kowa na mu bashi kuɗi.
Akwai home advantage kenan.
Ina tambaya. Yanzu misali kamar shi Dogon Dogo da ya fito daga Kebbi. Sai Kebbi su ce su ba su yarda da ya wakilci jihar su ba.
Ai mu mun ɗauki jihar Sokoto.
Suna son ya wakilci jihar su.
Mu mun san jihar Sokoto, sai mun ka ɗauki Dogon Dogo, mun ka ce mun ba su jihar Sokoto bisa ga wasu dalilai.
Akwai wasu dalilai da
Muna iya canza shi. Wanda wa ya san wanda zai yi sai Allah.
Allah kawai ya sani.
Yanzu akwai Garkuwan Cindo ciki. Akwai Yahayan Tarasa ciki.
Akwai Ali Kanin Bello.
Akwai Ali Kanin To, so kaga baka iya gane me za a yi.
Kullum, akwai Alasan.
Amma dai wannan maganar da ni magana ta ni ba ta tabbata ba. Saboda kullum yana da kyau in kana yi ka ɗan sa barkwanci.
Gaskiya ne.
Wani abu da muka faɗi, we are doing it kawai just a yi dariya.
Gaskiya ne.
Sannan mutane su fahimce mu. Ni fata ta ala kullu halin in ga an ci gaba.
Akwai wani muhimmin bayani da ka yi skipping wanda zan tuna maka shi, wanda ya kamata su jiya daga bakinka kuma. Duk wanda ya shiga wannan gasa akwai wani benefit gare shi?
A'a, ba a hasara.
Yawwa. Kana ƙara damben.
Kana ƙara damben ka za mu baka envelope. Mai girma Sanata Doctor Sarkin Yamma Aliyu Magatakarda Wamakko ya ce a baka haƙuri cewa Allah nan ya tsaishe ka kuma shi ya ƙaddaro, amma ga wannan ka tai da shi gida, babu regret.
Babu hasara ga wanga dambe.
Babu, wallahi.
Ciyaman, tambaya ta.
Hasara.
Ana tambaya.
Ciyaman, tambaya ta guda ɗaya ne. An ce ana son wannan wasan ya kai ko ya wuce kokowa, tunda a Najeriya shine abin da aka fi kallo. Wani shiri kuka yi wa kamfanoni masu sa hannun jari a wannan wasa?
To ai kaga starting point ne. This is the right time. Abin da ya ɗaukaka Nijar shine kamfuna sponsorship.
Sponsorship, wannan gaskiya.
Ku masu YouTube kuna da hannun da za ku yi contributor. Mu ma za mu da hannu abin. Ina son duk wani kamfani yanzu dibi abin mamaki, dibi Fearless, duk energy drinks ɗin ga. Wai babu wanda Garkuwan Cindo kawa talla, babu wanda Sarki Ali Kanin Bello kawa talla, babu wani wanda Alasan kawa talla, babu wani wanda ba daidai ba ne. Yanzu Coca-Cola ba su da sponsorship. Yanzu irin gidan siminti na nan Sokoto, irin masu kuɗaɗen gada a cikin jihar Sokoto, irin kamfunan gada a Kano da sauransu. Kuma 'yan YouTube kuna da say.
Mu haɗu haka aka yi ko ƙwallo da ta zama duniya ta ɗaukaka ta haka ta ɗaukaka.
Individuals ma suna da
Individuals na da yanzu abubuwan da suka yi suna taimakon mu. Yanzu wannan gidan da nake, in babu taimako, shirin da mun kai shine za mu kawo wasa, za mu tabbatar da wasan na da daraja, kuma wanda aka wa ita da waɗanda ka kallonta suna da daraja. Abinda ka sa kamfani ya yi considering ɗin har ya zama interest ya shigo ka, in ya gane duniya ana kallon abin da kake.
Sosai.
Wannan haka yake.
Wannan gaskiya ne.
So ina son da ɗan kallo da ɗan dambe da mai gidan dambe su iya bakin su maganganu. Matsayin dambe a Najeriya ya wuce na Tambuwal, ya wuce ɗan Liti, ya wuce wani ɗan dambe. Matsayin dambe a Najeriya, gwamnoni na kallo, sanatoci, sarakuna, kowa wallahi shi na kallo.
Wallahi wani in ka
Ba ku iya ganewa ma sai in kun ji, wallahi in an kiran ga waya an kai min magana.
Wani ya kira ka ga waya ya ce maka wani ne, sai kanka ya buga.
Wallahi sai ka na ji.
Kuma ka ji mutum daga wata ƙasa da baka taɓa tunani.
So wanga zage-zagen da tambaɗe-tambaɗen da ɗumumuwan hauka da muke, shi kasa ana rena mu, shi kasa ana ce muna jahilai. Yaushe na muka zama jahilai da al'adarmu? Dun duniya wai al'adarmu. So ba mu da wata al'ada da muka alfahari da ita. So mu zama serious. Kuma masu YouTube kuna da laihi, kusan irin ɗumumuwan da kuka yi da mutane, kusan irin abubuwan da kuka saka ma mutane. Shi ka sa a yi abu can da Allah gawara, ai jahili na, ai dabba ne, kuna ta zagin mu daga comment. In kure mun kai, ku gyara. Yanzu mun ni wallahi ban kallon interview, amma ina kallon comment.
Kai kana zuwa kawai ka buɗe comment.
Tambuwal wawa, ɗan Liti dabba, wane ne?
So baka ganin Wannan dan kallo shi da
Ba daidai ba ne. To shi ɗan kallo in babu dambe shi na ɓaci na.
Ma'ana baka ai ilimin ka da kai da su ba.
Yanzu ba ku gani yadda aka yanzu ga World Cup na ana yi. Jiya na ga an ɗauko John Terry, na ga an ɗauko Thierry Henry, na ga Wayne Rooney. Irin suna aka zama su ana analysis da su.
Wannan gaskiya ne.
Shi kasa wanda an Manchester in ya ga Rooney zai saurara. Shi kasa wani dan Chelsea in ya ga John Terry zai saurara. In ka ga Henry kana asalin zaka saurara. In ka ga Mourinho as a coach ana magana shi, kuɗi aka ba su. Kuma waɗanda kamfuna ne ka ba su su yi sponsoring ɗinsu.
Pundits ne. Haka ne.
They need, in ma magana za ka yi, you need to be honest. You need to be, ka kawo muna abin da za a ci gaba. Yes, hukuncin da kun kawo Alasan ya yi daidai. Eh? To amma what way, tun da yanzu an kawara. Amma yanzu mun yi abu, sai wanga ya zage mu, sai wanga ya zage mu, yaro ya hito ya zage mu, mi mun kai na zagi?
Babu.
To sai mu bar abin ya ta haka nan. Yanzu shi in suka tarbe shi suka buge shi, wallahi tallahi billahi akwai wanda ya faɗa min da yaron na ya mutu da Alasan ya ƙara rayuwa ta a gidan yari. Kuma wallahi Aminu Nasta da aka tsina, wallahi shi ma sai ya ɗanɗana kuɗa ta. Shi na sa kun ga hankalinmu ya tashi. Mun gano we are running at lost, we are doing something wanda ba shi ba. Don haka za mu hito da constitution ranar Lahadi, ran da za mu yi ma Ali Zuma wannan bukin, kowa zai ga constitution Najeriya, kuma za mu raba mu ba kowa, don ko babu wanda ya karin doka hamu.
Bari in dawo kan maganar damben da za a yi.
To.
An yi expanding, ko in ce an ƙara yawan 'yan dambe zuwa kusan har 37 zuwa ta ma Da shidda.
36.
Wannan ƙarin da an ka samu, Najeriya kuna da isasshen 'yan damben da za a ce har an ta sa mutum 40
Yanzu na lisa na mun yi list, na yi list.
To.
Duk wanda ya isa, ba mu hana kowa ba.
Duk wanda ka san shiga hanya ga
Dama ce. Kowa na son mota, kowa na son kuɗi, kowa na son ɗaukaka, kowa na son kujerar Makka. Babu wanda mun kai da wanda dukka iyawa shi taho.
Gaskiya ne.
Da mun ce a'a, wannan dambe tun na Najeriya ne. In za a ƙwallo yanzu ga World Cup nan, har Sudan, har Nijar, yau ga Najeriya ma ba ta ciki.
Najeriya ba ta
Ga ƙasa ce biyar na Afirka suna can, Najeriya ba ta ciki. So wanda ya iya shi ya tafi, mu ba mu iya ba yanzu, ko kuma ko mun iya mun yi kure. So wurin kai kure kaka gyarawa.
Senegal, ga Cote d'Ivoire, ga ina. ga Egypt, ga ina, amma babu Najeriya.
To, duk suna can. Babu Najeriya.
Ƙasa 10.
To haka ƙasa 10 ko? To ƙasa 10 tattafi.
Wallahi ko wasa ko guda ban kalla ba tun jiya da aka
Babu ciki. To yanzu kaga haka muka so ga dambe, kowa na da equal chance, equal right, equal power shi participate. So muna da 'yan dambe guda 40, cikinsu za mu ɗebe guda 36, kowane zai represent jiha guda, saboda damben manya ne, damben samu ne, damben ɗaukaka ne.
Gaskiya ne.
Wannan shi ne.
To, 'yan dambe, mi a shawarar ka gare su? Saboda wani za a ce mai duk ƙarya ce, kaza kaza, saboda haka wasu supporters ko wasu ka ɓata wa mutane suna.
Shi Tambuwal. Tambuwal.
Ce ai ƙarya ce menene.
Ya wuce ƙarya ga dambe. Na ba da mota Katsina. Na ba da mota Katsina. Bahagon 'yan sanda ya ci mota a Katsina ga hannuna 406. Garkuwan Cindo ya ci Golf sabuwa a wurina.
Golf.
Sanin gidan ɗankan da tsohon 'yan dambe su yi masarkin Katsina, mun ba su mota. An yi damben mai martaba, mai girma gwamnan jihar Sokoto Dr. Ahmad Aliyu wanda Alasan ya ci.
Ka ba da 406.
So magana muna ƙarya, sannan wanga dambe ba na Tambuwal ba ne.
In ka ga ƙarya ce, ya zaman ka gida.
Wanda adda wanga dambe, ko hasidin iza hasada aka ce ma.
Gaskiya ne.
Ka san ya wuce ƙarya.
Allah ya wuce ƙarya.
Ba dai abin duniya ba, sai dai wani abu.
Allah ya gaskiya ne.
Da mu ɗin da ku ɗin da duk wanda a ciki, wallahi sai an amfana da shi.
Gaskiya ne.
Saboda wanda za a yi mashi, Allah ya ba su zuciyar taimakon mutane.
Wannan haka yake.
He has nothing to prove.
Tabbas.
Yau in mu yi tsaye mu ce muna son mota 10 sanadiyar Aliyu Magatakarda, wallahi ba a kwana 3 ba a same su.
Wallahi sai an same su.
So magana ƙarya ba ita bace. Kuma mu Sakkwata ba mu ƙarya. Bai hitowa in ji duniya.
Cikin kyaututtukan nan akwai masu ƙasa dai, a lokaci kawai muke jira mu zo mu ga mu yi baje kolin su.
A'a, ni ban kawo su ba.
Za mu zo mu yi baje kolin
Ina son za a yi baje koli.
Yan jarida da
Kowa shi gani.
Ha, 'yan jarida za ku amfana haba.
Eh, yan jarida kuma ai duk yaran mu ne, za mu taimaka mu. Kun san ni ina da taimako, zan taimake ku.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
So wannan shi ne.
To, a madadin duk abokan aiki na, ina ga tambayoyi sun ƙare. A madadin shi Alhaji Ahmad Muhammad Tambuwal, tsohon supporter na Arsenal, kamar yadda kun kaje yana da
Arsenal. Arsenal.
Sai ni Alamin Sakkwato.
Wallahi ko da an kai min da bargon Old Trafford aka rubuce shi. Ni har kuɗi na biya na ta Old Trafford.
Ka kalli ƙwallo.
Eh, nan ta dan na Saudiya ne ce abban kuɗi na ni Ingila. Daga Ferguson ni mu an Manchester United, ni ɗan Man United.
To, ka huta lafiya. Kuma 'yan kallo ku huta lafiya.
Eh, ina muku congratulation na cin Premier League.
To, na gode ƙwarai da gaske.
After 21 years.
22. 22 years ne.